Ya bada mamaki, ko awa 2 suka fita aka fatattake su sun yi nasara, balantana a ce sun share tsawon sama da sa'o'i 24 a wannan gari tun ana fafatawa da su hatta kai abin ma a yau ba mai ciya ga abin da ke faruwa. To, an tabbatar ana cewa da shi ministan tsaro na ƙasar, wato Sadio Camara, ya mutu sakamakon tun farmakin farko da aka kai Kati, inda gidansa yake, wanda baya da nisa da ofishin shugaban ƙasa, ko kuma in ce gidan shugaban ƙasa. Aka bayyana cewa an yi amfani da abubuwa masu fashewa masu ƙarfi don kai farmaki akan gidansa. Kuma akwai bayanan da ke cewa a Mali ɗin ma an taɓa amfani da makamai irin su drone, wato jiragen masu sarrafa kansu. 'Yan tawayen sun mallaki irin waɗannan, sun taɓa yin amfani da su. Ba mamaki a wannan karon ma da ire-iren su aka yi amfani, yayin da wasu ke cewa shugaban ƙasar ma shi Assimi Goita kamar an zare shi daga gidansa ne aka tafi da shi wani wuri mai tsaro fiye da inda yake, baya cikin gidan. Wato abun ya yi muni gaskiya. Kuma ko baya ga wannan ministan na tsaron da ake tabbatar da cewa ya rasa rayuwarsa, akwai wasu ministocin da ake cewa sun samu harbi ko kuma raunuka a jikinsu, da kuma wasu manyan jami'ai da kuma iyalansu. Dan shi ministan tsaron ana cewa hatta iyalansa, mata da 'ya'ya, dukkaninsu sun rasa rayukansu sakamakon farmakin da aka kai akan gidansa. To, kasan Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashe, idan ka tsara cikin waɗannan ƙasashen guda uku da ake ja in da su takaddama batun mulkin soja kaza kaza, Mali, Burkina Faso da Mali da Niger. A kusan Malin ma sun fi kowace ƙasa a sojance ba da bayanai akai-akai kan abin da ke faruwa. Za ka ga cewa ana sanarwa an kai farmaki a wuri kaza, ka jira cikin awa ɗaya za ka ga sanarwa daga shalkwatar tsaro ta ƙasar. To, a wannan karan ma an samu sanarwoyin, amma gaskiya ba kamar yadda aka saba gani ba. Misali, ranar Asabar har zuwa wajen ƙarfe 11 na safiya, bayan an faro farmaki tun wajen awa 5 baya, ba sanarwar farko. Kuma sanarwar tana cewa ne wasu 'yan bindiga sun kai hari amma an murƙushe su, a daidai lokacin da kuma jama'a ke ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe a cikin birane. Daga baya sanarwoyin da aka ci gaba da fitarwa ana cewa wane ya mutu, wane ya ɓata, su wane sun tsere sun bar garin, duka za ka ga gwamnatin Malin ba kamar da ba tana gaggawa mai da martani. A wannan karan sai aka rasa samun wannan martani akan lokaci, abin da ke ƙara haifar da fargaba da kuma nuna cewa akwai alamun lalle gwamnatin abubuwa da dama sun kubuce daga hannunta. Duk da cewa hazzancen da ake a yau akwai gwamnatin, akwai gidan talabijin na gwamnati yana magana, ana nuna wasu abubuwa da suka shafi gwamnati, amma akwai fargabar yiwuwar cewa lalle akwai rauni a ɓangaren gwamnati dangane da wannan lamari. Ita Kidal, wato ba za ka gane muhimmancin Kidal ba sai ka auna a shekarar 2012 da nake maka zance, lokacin da aka yi farmaki makamancin wannan. Kidal ita ce hedkwatar 'yan tawaye masu neman ɓallewa daga Mali. Suna da gwagwarmaya ta halas a takarda, kowa ya santa, ba su da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. To amma sai suka wani abu da ake kira da suna ruwan kashe gobara, suka nemi gayyar duk wani wanda zai iya zuwa gayya ko da.